Kiyayo a bala'i a makarantar nan. Ke tun da kike taɓa ganin Gwaska yayi gudu tun da ke a wannan makarantar ki taɓa ganin Gwaska irin wannan gurin?
Gaskiya ban taɓa gani ba, wai dama duk kirkin nan da rahan nan tasa yana ɓacin rai.
A ke ku. Ai mutum ɗan tara ne bai cika na goma ba. Ai duk kirkin ka, duk yadda ke riƙe ya ɓata ma rai, ranka ya ɓaci da wannan kin gani? Kawai dai amin amin shine kawai za a faɗa. Shine kawai.
Mina, anya ko wata rana ba za ki ɗibi kashi a kashin ki a hannunki ba?
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda wulakancin da kike yi yayi yawa. Ba kya tunanin wata rana za ki wa wani wanda ba zai iya jurewa ba?
Ni ba na tsoron ta fanjama fanjam. Wallahi babu wani ɗa namijin da zan ji tsoron sa.
Amma kin san wanda kika wulaƙanta kuwa? Gwaska ne fa, wanda kowa yake labarinsa a makarantar nan. Wanda da a ce zai yi contesting na kujerar president a cikin makarantar nan, ba abin da zai hana shi ya ci. Kowa fa yana yin sa.
Ina ruwana da yinsa da ake yi? Me ya dame ni da sunansa? Ni fa da ke gani na rainin sense ne bana so. Saboda haka babu wanda ya isa ya raina ni. Kuma duk wani ɗa namijin da zai ɗaga min hannu, wallahi sai na karya.
Gwaska ne, yana da fushi, zai iya ƙoƙarin aikata komai a kanki.
Kanku ake ji, ni da ke gani na sai dai a ganna a ƙyale ni.
Mima ki gane ba a sauri a rayuwa.
Wai ya magana assignment ɗin nan kuwa kayi?
Kai, assignment ɗin nan ina, tun shekaran jiya nake ta ƙoƙarin na zo ne, abin gaba ɗaya ya gagara.
Kai, ni dai na samu na ɗan yi da ƙyar jiya, amma fa na sha wahala kafin na aikin nan.
Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai.
To ya za a yi, ka san harkar karatu ce sai a hankali, dole sai an yi ƙoƙari.
Wannan gaskiya ne.
Ina iya jure komai a rayuwata, amma ba na iya jure cin mutunci da kaskanci. Yau sai kin gaya min uban da ya tsaya miki a cikin makarantar nan da kika samu lasisin gaya min magana.
Kar ka sake ka zagi ubana. Kai waye da ba za a maka wulakanci ba? Kai har ka isa ka ɗaga min hannu ka nuna min yatsa ba karya ba?
Sha sha sha. Ke kin isa ina magana kina magana cikin makarantar nan? Gaya mata waye. Na ganta kamar ba ta sani.
Sauri Gwaska, Allah ya cirin maza. Allah ya wuce a ƙyale su haka ai. Ko banza an bar darasi.
Kun yi ya mara? To, marin ta fa yayi.
To a kan
Ka san Gwaska sai a hankali, me bi taɓo shi ta yi.
Wannan gaskiya ne. To ya za a yi?
Akwai rigima.
Ba kaɗan ba.
Wai Khalid, in tambaye ka mana. Wai dan Allah me yasa kake son wannan yarinyar Mima?
Eh, ba komai yasa nake son Mima ba, sai don rashin mutuncinta, saboda ina so in ga mace ba ta da tsoro.
Dan rashin mutuncinta? Kai dan Allah in tambaye ka. Duk rashin mutuncin da kake magana da kuma rashin tsoronta, a nan a gabanka a gabana fa Gwaska ya daddalla mata mari. Ba abin da ka iya yi, kuma ita ma ba abin da ta iya yi. To kaga me rashin mutunci, na rashin mutunci rana a nan kenan.
Kai fa kana da matsala. Wai me yasa duk lokacin da muke cikin raha da kai zaka dinga sako mana zancen da ya riga da ya wuce?
Kai kana da problem wallahi. Wallahi ba wai matsala ce da ni ba shi yasa. Ka gane? Kuma ka san wani abu, wallahi saboda kai mata wannan abu. Ka gane? Saboda yarinyar ƴar rainin hankali ce. Wallahi ni ya burge ni da ya daddalla mata mari ranar. Sannan ma ya gaya min cewa wai tun daga ranar wai ka ma daina ɗaga wayarsa saboda wannan abin da ya faru. Ba daidai ba ne wallahi.
So what? In ɗaga wayan shi in ce mishi me?
Kuma dai menene yake faruwa, mu dai 'yan ido ne, abu mu gani a bari mu ji haushi. Ya za a ni yanzu zan wuce, mu je in raka ka da Allah, akwai inda nake son in ɗan je ni ma. Mu je.
Wallahi Gwaska, ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin cewa kurarin ka zai aiki akan mace ba.
Kaga, ko kuma in ce kun ga. Duk mace da take ganin yake da namiji, to babu amfani a tausaya mata. Yana da kyau a nuna mata bambanci. Shine gaskiyar magana.
Ni fa dawa na makarantar nan kenan, amma wallahi ban ji daɗin abin da ya faru.
Shikenan. Na gode da abin da kai min, Gwaska, amma ina so ka sani ba zan taɓa mantawa da abin da kai min ba.
Khalid! Khalid! A'a, ga ya tafi
Kai kai, ni da Allah, Allah ƙyale shi. In ya ga dama ya fi ruwa gudu. Kun ga, tashi kuma mu je, na san yunwa kuke ji. In kuma za ku biye tashi ne ku bi shi.
Wallahi mu je na ga arziki wa yake ta tsiya.
Ki yi haƙuri Bima, abin ya riga ya faru, sai dai kuma mu guji gaba.
In yi haƙuri fa kika ce. In yi haƙuri fa kike ƙara maimaitawa. Wallahi ba zan haƙura ba har sai ya san ni ya mara.
Kin san hakan ya tabbatar miki da mari ƙasƙanci ne, amma kika yi wa wani? Ashe ba daɗi.
Ke Maryam, ki min shiru. Idan har ba za ki taimaka min wajen ƙwatar ‘'yanci na ba, to bai kamata ki hana ni neman wa kaina ‘'yanci.
Ni ban san manya ba, sai dai su Hassana da Humaira su ne masu shige-shige.
Eh, ina da wani saurayi sojan sama ne, Brigadier Air Marshal Sodangi. Amma problem ɗin gaskiya yana UK.
Ku bar bani wannan labarin. Tabbas ni ma ina son ya wulaƙanta.
Mima ki gane ba a
Yi haƙuri Mima akan abin da ya faru. San ba da yauna aka ci miki mutunci ba.
Da Allah ka bar mun guri. Kai har ka isa ka ce mun ba kai ka turo shi ba.
Ban san me zan gaya miki ki yadda ba, amma abin da na sani wallahi ba da sa hannuna aka ci miki mutunci ba.
Ina son na tabbatar da haka, saboda haka zan baka assignment.
Ina jinki, ki faɗa komai wahalarsa zan yi.
Idan har ka yi komai yadda ya kamata, ni kuma na maka alkawari zan soyayya da kai. Ina son karama min marin da Gwaska ya min in public. Kamar yadda ya min, idan har ka aikata haka, ni kuma na maka alkawari zan baka free ticket na shiga birnin zuciyata.